أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna babul ƙarami wal judi wal infaqi fi wujuhil khairi thiqatan billahi ta'ala. Mun tsaya cikin wannan hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya yi rabiya. Bayan ya yi rabiya, Sayyidina Abubakar radiyallahu, Sayyidina Usman, Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya ce, ya Rasulallah, ka ba da shi ga waɗanda, wato ka bar waɗanda wato suka fi cancanta. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana masa abin da ya shafi dalilin da ya sa ya yi haka. Mutane ne masu naci, kuma mutane ne waɗanda wala Allah idan ba a ba su ba za su kasance masu mummunan wato zargi da sauransu. A taƙaice manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba su. Kuma hadisi da za mu tashi daga shi yau shine hadisi na Jubair bin Mut'im. Ya ce, wa an Jubair ibn Mut'im أنه قال: بينما هو يسير مع النبي صلى الله عليه وسلم مقفله من حنين، فعلقه الأعراب يسألونه حتى اضطروه إلى سمرة فخطفت رداءه، فوقف النبي صلى الله عليه وسلم فقال: أعطوني ردائي، فلو كان لي عدد هذه العظة نهما لقسمته بينكم، ثم لا تجدوني بخيلا ولا كذابا ولا جبانا. رواه البخاري. Jubair bin Mut'im, Allah ya ƙara masa yarda, ya karɓo wannan hadisin daga wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Yana cewa bainama huwa yasiru ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama maqfalahu min Hunain. Yace a yayin da yake wato tafe tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama a yayin komawarsu ko kuma dawowarsu daga ghazwa ta Hunain. Fa'aliqahu al-a'rabu yas'alunahu. Sai al-a'rab, wato larabawan karkara, suka tsare manzo sallallahu alaihi wa sallama suna masu roƙonsa daga wato ganima. Hatta tarruhu ila samuratin faqatafat rida'a. Har wato suka tilasta irin suna ta matsowa suna kewaye da manzo sallallahu alaihi wasallama, suna matsowa suna matsowa har suka tilasta har manzo ya kai ga bishiya ta Samura, wanda dama an santa tana da ƙayoyi a jikinta. To a nan khatafat rida'ahu, sai mayafin manzo sallallahu alaihi wasallama ya makale bisa wannan bishiyan nan. Fawaqafa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsaya. Faqala a'tuni rida'i, suka fisge wannan kayan ko kuma mayafin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya makale a bishiyan nan, sai ya ce ko bani mayafina. Falau kana li adadu hadhihi al'idha na'aman laqasamtuhu bainakum. Da ina da adadin wannan bishiya ta idha, ko kuma an ce ƙayoyi da yake jikin bishiyan nan, ko kuma ganyenta, Da ko adadinta ne akwai a wajen manzo sallallahu alaihi wasallama tare da shi a zaman ganima, da ya raba musu. Bi ma'ana abin da ake nufi a nan shine babu wani abu da ya rage daga cikin wannan ganiman face manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya raba shi, ba abun da ya rage tattare da shi. Summa ya bayyana musu da yawan abin da yake da shi ya kai wannan abin da suke gani, da kuma shi ɗin ma ba su shi zai yi, ba abin da zai riƙe tattare da shi. Laqasamtuhu bainakum, da na raba shi tsakaninku. Thumma la tajiduni bakhilan wala kadhaban wala jabanan. Kana ba za ku same ni marowaci ba, kuma ba za ku same ni wato maƙaryaci ba, kuma ba za ku same ni matsoraci ba. Bi ma'ana a koda yaushe manzo sallallahu alaihi wasallama mai kyauta yake, mai gaskiya yake, kuma mai jarumta yake. Abu guda uku nan duka yana daga cikin siffofinsa. Kaga kyauta, yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Kaga gaskiya tana daga cikin abubuwan da tana tare da annabawa, manzanni a koda yaushe, as-sidq kenan. Har ma suna cewa as-sadiqul masduq, as-sadiq al-masduq, mai gaskiya abun gaskata, ko kuma sadiq al-masduq, mai gaskiya wanda Qur'ani tana mai gaskatar da shi. To kaga Qur'ani tana mai gaskatar da shi kenan, Allah yana mai gaskatar da shi. To kaga baka da wani mai gaskiya sama da shi. Sannan kuma jarumta, jarumta ɗin ta shafi abubuwa da yawa. Shi bayarwa kansa daga jarumta ne, domin tsoro ne yake hana bayarwa. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra, ko ba haka ba? Kaga jarumta, kyauta yana da alaka da jarumta. Duk mai bayarwa jarumi yake, duk mai bayarwa jarumi yake, yana nan tare da jarumtan shi. Idan ya rasa wannan jarumtan, to zai ji tsoron talauci a maimakon ya ji tsoron Ubangijinsa. Kaga da jarumtan shi ya san cewa Ubangiji ne mai bayarwa, Ubangiji ne mai iko. Wannan abun da yake hannun shi na Allah yake, saboda haka ko ya fita shi mai riɓanya mishi yake. Rawahul Bukhari, wannan hadisi da muka karanta Bukhari ne ya rawaito shi. Ya ce maqfalahu ay hala ruju'ihi. Lafazin maqfalahu wato a yayin dawowarsa daga ghazwa ta Hunain. Ya ce wasamura wato shajara take, bishiya take. Wal idha ita kuma ita ma shajarun lahu shaukun, bishiya ne mai wato ƙaya. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما نقصت صدقة من مال، وما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا، وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله عز وجل. رواه مسلم. Sayyidina Abi Huraira ya karɓo daga wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ma naqasat sadaqatun min mal, wato sadaka bata taɓa rage dukiyan mai ita ba. A koda yaushe sadaka sai dai ta riɓanya ta ƙara. Abun da asali ma abun da ka bayar shine kake da shi. Abun da ka riƙe ɗin nan ba lalle ya tabbata maka ba, ko ya fita a hannunka ko kuma ya zama abun magada. Amma abun da ka bayar da shi sadaka domin neman yardan Ubangiji Ta'ala, to shine dukiyanka wanda yana nan yana tare da kai. Sai ya ce, wa ma zada Allahu abdan bi afwin illa izzan. Allah subhanahu wa ta'ala tare da bawansa mai afuwa, duk lokacin da ya kasance mai yin afuwa ne akan an masa laifi sai ya yi afuwa. To bayan wannan afuwan babu abun da zai samu illa wato buwaya. Bi ma'ana Allah Ubangiji Ta'ala mai buwaya yake, mai ba da buwaya yake ga wanda yake mai afuwa. Babban afuwa kuma shine ka kasance mai yafiya, mai yafiya indal maqdira. Wato kai kana da ikon ka mai da martani bayan an maka ba daidai ba, amma kuma ka duba duk da ikon da kake da shi da ƙarfin da kake da shi sai ka yafe.
To babu yafiya da ta kai wannan, wato ita ce yafiya da take sama. Sannan ya ce wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Sannan kuma babu wani bawa da zai yi tawalu'i ga Ubangiji ta'ala face Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka sa. Imana Allah zai masa daraja, Allah zai masa izza, zai masa karama, sannan kuma ya ba sa lada a can aljanna. A taƙaice wannan hadisin ya nuna mana cewa dukiya ta hanyar sadaka ba ta raguwa sai dai ta ƙaru. Sannan kuma ya nuna mana cewa Ubangiji ta'ala yana ƙara buwayan mai afuwa, wato mai afuwa bai yi hasaran komai ba, bai yi hasaran komai ba, wa inna ma ya samu buwaya ne daga wajen Ubangiji ta'ala. Sannan kuma mai tawali'u yana tare da ɗaukakan Ubangiji ta'ala a koda yaushe. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito haka. Wa an Abi Kabshata Amru bin Sa'ad al-Anmari radiyallahu ta'ala anhu annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqul: ثلاثة أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه. ما نقص مال عبد من صدقة، ولا ظلم عبد مظلمة صبر عليها إلا زاده الله عزا، ولا فتح عبد باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر، أو كلمة نحوها. وأحدثكم حديثا فاحفظوه. قال: إنما الدنيا لأربعة نفر: عبد أو عبد رزقه الله مالا وعلما، فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذا بأفضل المنازل. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا، فهو صادق النية، يقول: لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان، فهو بنيته فأجرهما سواء. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما، فهو يخبط في ماله بغير علم، لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقا، فهذا بأخبث المنازل. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما، فهو يقول: لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان، وهو نيته فوزرهما سواء. رواه الترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Sayyidina Abi Kabsha Amru bin Sa'ad al-Anmari, Allah ya kara masa yarda, a nan yana ba mu labarin abin da ya ji daga wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa. Ya ce, na ji manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa: ثلاث أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه. Abubuwa guda uku ina iya yin ko kuma ina mai rantsuwa a kansu, wa uhaddisukum, kuma ina mai baku labari a kansu, fahfazuhu, ku kiyaye su. Kiyaye su, wato kiyayewa irin kiyayewa da zai jayo maka ko kuma zai baka kiyayewan Ubangiji Ta'ala. Ku riƙe su riko hannu biyu da za ku amfana da shi. Ya ce, ma naqasa malu abdin min sadaqa. Sadaka ba ta rage wato dukiyar mai ita. Duk lokacin da mutum ya ba da sadaka, wato ƙarawa take, wa innama wato ƙarawa take, ba ta ragewa. Ya ce, wala zulima abdun mazlamatan sabara alaiha illa zadahu Allahu izza. Sannan kuma ba yanda za a yi a zalunci wani bawa, ya yi haƙuri a kan zaluncin da aka masa, kowane irin zalunci yake, illa zadahu Allahu izzan, face Ubangiji Ta'ala ya ƙara masa buwaya.
Wala fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqrin. Sannan kuma bawa bai taɓa buɗe ƙofar roƙo ba face Ubangiji Ta'ala ya buɗe masa ƙofan talauci. Bi ma'ana duk lokacin da ka aboci roƙo, to Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙyale ka, bi haisu abubuwan da kake nema ɗin nan za ka ga a cikin wulaƙanci kake, in ma ka samu, in ma ka samu wani abu daga ciki, in ma ka rasa, kuma rashin shi ɗin ya fi yawa. To sannan kuma a rufe maka ƙofan buɗi, ƙofan samu, sai ka tsaya ka zama ma'abocin talauci. Ya ce au kalimatan nahwaha, ko kuma kalima makamancin haka. Ya ce wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Sannan ina mai baku labarin wani zance, shi ma ku kiyaye shi, ku riƙe shi hannu biyu, irin riko da za ku amfana da shi. Qala innama dunya li arba'ati nafar. Wannan duniyan tana nan wato ga mutane guda huɗu ne. Ga mutane guda huɗu ne. Ya ce abdun, in ka duba kuma za ka ga kana cikin ɗaya a cikin waɗannan. Ya ce abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fa huwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fa hadha bi afdalil manazil. Ya ce bawa ne wanda Allah ya arzuta shi da dukiya da ilimi. Wato ya arzuta shi da dukiya da ilimi. Bi ma'ana a nan ilimin ma an sa shi a cikin wato arziki. Ilimi, abin da zai shiga maka na sani, shi ma daga arziki yake. Ya ce fa huwa yattaqi fihi rabba. Ya kasance mai tsoron Ubangiji akan abin da aka basa na arziki da ilimin nan. Wa yasilu fihi rahima. Kana yana sada zumuncin, wato wani yana sada zumuncin wanda zumuncinsu yana kansa. Yana sada zumunci da wannan abun da aka basa na arziki ɗin nan. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, sannan kuma yana sanin, wato ya san abun da yake na haƙƙin Allah, ya kasance mai aiwata abun da ya shafi haƙƙin Ubangiji Ta'ala yake, zakka yake, ko kuma wato ya ɗauki nazir ne akan wani abu, ko kuma duk dai abun da ya shafi haƙƙin Ubangiji shi mai cirewa yake. Ya ce fa hadha bi afdalil manazil. Wannan yana cikin wato mafi kyawun manzila ran gobe kiyama. Bi ma'ana a nan duniya Allah ya ƙawata shi da kyawun manzila na wato sani da kuma dukiya da aiki da ita. Da yin aiki da abun da ya sani ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da shi a kyakkyawar manzila ran gobe kiyama, bi afdalil manazil. Sai ya ce wa abdun razaqahu Allahu ilman wa lam yarzuqhu mala. Fa huwa sadiqun niyya, yaqulu law anna li malan la'amiltu bi amali fulan, fa huwa bi niyyatihi fa ajruhuma sawa. Sai kuma bawa da Allah ya arzuta shi ilimi. Kaga a nan an nuna cewa ilimi shi ma daga arziki ne. To in ka duba za ka ga ashe masu arzikin da yawa suke. Bi ma'ana arziki ba wai ya taƙaita akan abin da aka sani na farin kuɗi ba ne. Kaga lafiya arziki ne. Haka zalika kaifin basira arziki ne. Haka zalika shi ilimi arziki ne. Haka zalika imani shi ma arziki ne. Haka zalika daga cikin arzikin nan, wato ɗa'arka ga iyayenka, ɗa'arka, kyakkyawar mu'amalanka, al-khuluq al-hasan, shi ma arziki ne. Wato wannan duka arziki ne. So da yawa za ka ga mutum wata rana ya ɓata, ya fita daga hanyar laduba da suka dace da haƙƙi na Ubangiji Ta'ala, sai ka ga yana tunanin na daɗe ina neman arziki ba a bani ba. Alhali Allah ya mishi sutura. Wasu suna nan a jeji da ganye suke rufe wato al'auransu. Shi ya manta da cewa yana cikin arziki, wala Allah wannan abun da yake ciki bai ma samu lokacin ya gode wa Allah akan haka ba, saboda idonsa yana kan waɗanda suke sama da shi.
Waɗanda suke sama da shi. A cikin wani hadisi yana cewa, "Ausani khalili alla anzura ila man huwa fawqi. Alla anzura ila man huwa fawqi, bi ma'ana an anzura ila man huwa duni wa la anzura ila man huwa fawqi, kama warada anhu alaihi salatu wassalam." Wajen dukiya, wajen wadata, wajen arziki, wajen fatahi, wajen duk abin da ka gani na mallaka na duniya, ka kalli wanda yake samanka kuskure ne. Ka kalli wanda yake kasanka domin ka gode wa Ubangiji Ta'ala, Allah ya baka, Allah ya aje ka a gaba. Amma in ka kasance mai duba waɗanda suke sama da kai ne, to ba za ka samu sukuni na yin godiya ba, saboda duba wanda yake sama da kai wani hanya ne da shaiɗan yake buɗewa domin ka manta da Ubangiji ya maka. Amma idan sha'ani ne na ibada, a nan kuma ba a so ka kalli wanda yake ƙasa da kai. Domin ka duba wanda yake ƙasa da kai, ya yi bacci, ka yi bacci, to me aka samu? Kaga ana so ka duba wanda yake sama da kai ne. Yana ƙiyamar laili, baka ƙiyamar laili, sai kaga a nan sai ka ƙara, kai ma ka ƙara ci gaba. Yana tilawan Ƙur'ani, kai baka tilawan Ƙur'ani, sai ka duba shi, kai ma ka duba halinka, ka ɗan samu wani abu daga tilawan Ƙur'ani. Yana salloli cikin jam'i a koda yaushe, kai kuma wata rana karab karab naka a kalle ka a jam'i, wata ran kuma baka samun jam'i. Sai ka kalla, ka duba, ka gyara. A wajen ibada ana so kana duba waɗanda suke sama da kai. Wa fi dhalika, ya ce, "Falyatanafasil mutanafisuna." To a nan yana ba da labarin wani bawan Allah da Allah ya arzuta shi da ilimi. Ya ce, "Walam yarzuqhu malan fa huwa sadiqun niyya." Allah ya arzuta shi da ilimi, sai dai bai arzuta shi da dukiya ba. Ya ce, "Fa huwa sadiqun niyyati." Wannan ya kasance, sai dai shi ya kasance wato mai kyakkyawan niyya. Mai kyakkyawan niyya, bi haisu iliminsa ta masa amfani. Zuciyansa a cike take da burin, ina ma ni ma in samu irin dukiyan wane, na yi amfani da abun da Allah yake kira na infaki, ciyarwa yake, na sadaka, na kaza, na kaza, na kaza. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, da sauransu. Sai ya ce a nan, fa huwa sadiqun niyya, ya kasance mai kyakkyawan niyya. Niyyansa niyya ce ta neman yardan Ubangiji Ta'ala. Yana mai cewa ya kulu, "Law anna li malan la amiltu bi amali fulan." Da ina da dukiya, da na yi irin aikin wane, da ni ma na sarrafa shi bisa abin da wane ya sarrafa shi na kyakkyawan wato tasrifi, na kyakkyawan wato sadaka, na kyakkyawan ayyuka na alheri. Ya ce, fa huwa bi niyyatihi, to yana nan wato da niyyansa, fa ajruhuma sawa, wato kyakkyawan niyyansa nan ta bashi wato irin lada da wancan yayi. Irin lada da wancan yayi. Ka duba karamcin Ubangiji Ta'ala. Shi niyya yayi akan da yana da dukiya, da yayi irin aikin wane na alheri. Sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi irin aikin wane a ladance. Me yasa Allah ya bashi haka? Saboda kyakkyawan niyyan shi. Anniyyar sadiqa kenan abu ne muhimmi da ana neman ta. Kamar yadda muke a cikin azumi, za ka ga mutum, misali azumin jibi Litinin yake ko? Wani wane ya ce zai tashi da azumi, sai kai kawai ka ce ka ɗauki nauyin wato sahur nashi, ko ka ɗauki nauyin buɗe bakinsa. Kawai sai ka ga an baka irin ladan aikinsa ba tare da an tauye daga abin da ya yi na ayyukan lada ba. Kai, dabino ne ma ka bashi ya karya da shi azumi, ka ga bai taka kara, amma kuma ka duba za ta baka abun da za ta baka na ayyuka da yi na lada. Ka fattara shi da dabino, Allah kuma ya baka irin ladansa. Wato karamcin Ubangiji da faɗi yake. Wannan a nan kamar ana kwantar wa mumini zuciyansa ne duk lokacin da yana da kyakkyawan niyya da gaske yake yana so ya yi ayyukan alheri.
amma kuma dukiyan bata shiga hannunsa ba, to lallai Allah ya so shi da rahama ne, saboda a babu yana samu, a babun ma yana samu. Wataran ta yiwu kana da shi kuma ka yi, kuma ka so a yaba, zai iya faruwa ka so a yaba, in ba a yaba ba, ba za ka ji daɗi ba. To kaga baka yi don samun yardan Ubangiji Ta'ala ɗin ba. Ya ce wa abdin razaqahu Allahu malan wa lam yarzuqhu ilman, fa huwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, la yattaqi fihi rabbah wa la yasilu fihi rahimah wa la ya'lamu lillahi fihi haqqan, fa hadha bi akhbathil manazil. Ya ce da bawa, sai kuma bawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta shi dukiya, wa lam yarzuqhu ilman, amma kuma bayi da ilimi, Allah bai arzuta shi ilimi ba. Fa huwa yakhbitu fi malihi bighairi ilmin, sai ya kasance wato yana tafiyar da wannan dukiyan bisa jahili, bisa jahilci, bisa rashin wayewa, irin wayewa ta addini. Yana mai tafiyar da dukiyan nan abasan, sannan kuma yana mai sakaci cikin wato tafiyar da ita kamar babu kiyama gobe. Ya ce la yattaqi fihi rabba, baya jin tsoron Ubangiji Ta'ala wajen sarrafa wannan dukiyan, babu tsoron Allah wajen tafiyar da wannan dukiyan. Wala yasilu fihi rahima, kuma baya amfani da wannan dukiyan wajen sada zumuncinsa. Yace wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, a cikin tafiyarsa, a cikin mu'amalarsa da wannan dukiyan, babu wani abu da ya shafi wato aiwata haƙƙi ko kuma cire haƙƙi da yake na Ubangiji Ta'ala. Ya ce fa hadha bi akhbathil manazil, ya ce wannan yana mummuna ko kuma zai tashi a mummunan manzila ran gobe kiyama. Yana nan a ƙyamatacciyar manzila a nan duniya. Wato duk wannan kowaye ne bayi da shi, kace za a baka irin wannan dukiyan, zaka ga ya ƙyamaci haka. Duk da son shi ma dukiya, zaka ga ya ƙyamaci ya kasance haka. Duk da ma bayan shigan dukiyan, wala Allah ya iya yin aikin alheri da shi, wala Allah kuma ya faɗa a hannun son zuciya. Amma babu wanda dai bayi da dukiya ka ce za ka roƙan mishi Allah ya samu irin wannan dukiyan, ya ce maka yana so. Allahumma illa wanda dama babu lahira cikin wato lamarinsa, babu lahira cikin tafiyansa. Dan akwai masu rabbana atina fid dunya kawai wa ma lahum fil akhirati min khalaq. To kaga tunda Qur'ani yayi bayanin haka, kuma fi'lan akwai mutanen da sun ce sun ga irin haka ba. Sun ga irin haka ayin zahiri, sun ga mutanen da suna cewa su ba ta lahira suke ba, su kawai bukatunsu na duniya ɗin nan. To Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. To wannan yana nan a akhbasal manazil, yana mummunan, wato zai tashi a bisa mummunan manzila ran gobe kiyama. Wa abdun lam yarzuqhu Allahu malan wala ilman, sai kuma bawa da Allah bai arzuta shi la dukiya ko ilimi, babu ɗaya cikin biyu. Fa huwa yaqulu, shi kuma yana cewa law anna li malan la amiltu fihi bi amali fulan. Yana cewa da yana da dukiya, da shi ma yayi irin abun da wane yake yi na ɓarna, irin abun da wane yake aukawa a kai, da shi yayi irin wannan. Fa huwa bi niyyatihi, shi ma za a ɗauke sa da niyyarsa. Fa wizruhuma sawa, wato zunubinsu ɗaya yake, wato zai samu zunubi bisa niyyarsa, bisa abun da ya ƙudure. Duk da cewa shi wancan ya ɗara a kansa, domin shi ya samu har ya aikata, amma niyya ta ƙudurci, niyya ta wato son ya yi irin wannan, zai samu wato zunubin niyyarsa ɗin nan. Allah ya sa mu dace, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu. Rawahu Tirmizi, at-Tirmizi ne ya rawaito wannan hadisin. Wa qala hadisun sahih, sai ya ce hadisi ne ingantacce. A taƙaice wannan hadisin ya nuna mana cewa abu halayya guda uku ne, guda huɗu ne.
Ko mutum ka same shi Allah ya bashi dukiya da ilimin gabaki ɗaya, wannan kuma ya yi aiki da wannan wato kiran Ubangiji ta'ala wajen sada zumunta ne, sannan kuma ya cire haƙƙin Ubangiji ta'ala, wato ya yi amfani da iliminsa bisa abun da Allah ya basa na dukiya, ya tafiyar da shi tafiya da ta dace da yardan Ubangiji ta'ala, kuma ya kyautata niyyansa wajen neman yardansa. Wannan yana kyakkyawan manzila ran gobe kiyama. Sai na biyunsu shine wanda Allah ta'ala ya basa ilimi ɗin, amma kuma babu dukiya, Allah bai basa dukiya ba, shi kuma ya kasance mai kyakkyawan niyya, yana mai cewa idan da yana da dukiya irin na wane, da ya kasance mai sada zumunta, da ya kasance mai cire haƙƙin Ubangiji, da ya kasance mai wanzar da ita, mai tafiyar da ita, mai sarrafa ta a ayyukan alheri. Wannan ma za a doke sa da niyyarsa, wato suna tare da wancan a daidai wato ayyuka na alheri, wato niyyarsa ta ɗauke sa zuwa manzilan wancan. Allah subhanahu wa ta'ala zai kwarara masa irin ladan da aka bayi wa wancan. Sai kuma wani wanda ya kasance babu sani, ga dukiyan, ya shiga nan ya tashi a can, yana mai sakaci, yana mai tafiyar da dukiyar nan bisa jahilci, ya auka wa wannan da wancan, ya yi ɓarna a nan da can. Haka zalika babu batun sada zumunta cikin tafiyarsa, sannan kuma babu aiki da abun da ya dace da haƙƙin Ubangiji a cire ta, to wannan zai tashi a mafi munin manzila ran gobe kiyama. Sai kuma wanda shi babu dukiyan, sannan kuma babu ilimin, ga mummunan kuduri, ga mummunan niyya, yana mai cewa idan da za a ba shi dukiya da zai yi ɓarna irin na wane, da zai auka a irin abubuwan da wane ya aukawa,
zai tafiyar da dukiyar nan a mafi munin tafiya.
To wannan niyyan sannan tana tare da shi, sannan kuma za a ba shi zunubin wato abun da ya ƙudure na mummunan niyya. Allah ya kiyaye mu. Wa an Aisha radiyallahu ta'ala anha annahum dhabahu shatan فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بقي منها؟ قالت: ما بقي منها إلا كتفها. قال: بقي كلها غير كتفها أو غير كتفها. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. سيدتنا عائشة أم المؤمنين، Allah ya ƙara mata yarda, tana cewa sun an yanka a gidan manzo sallallahu alaihi wasallama, an yanka tunkiya yake ko akuya. Faƙala nabiyu sallallahu, domin sha tana ɗauka ma'anayoyi guda biyu ɗin. Faƙala nabiyu sallallahu alaihi wasallama, sai manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, ma baqiya minha, mai ya saura a cikin wannan tunkiya da aka yanka ko kuma wannan akuya da aka yanka? Qalat ma baqiya minha illa katifuha, tace babu abun da ya rage, babu abun da ya saura illa kafaɗa ɗaya, kafaɗanta. Baqiya kulluha ghaira katifuha. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai kome nata ya saura sai wannan kafaɗa da ya rage a gida. Bi ma'ana kome nata, wato abun da ya dukiya da dukiya ne, dukiya ne ko ba haka ba? Lokacin da aka sarrafa aka yi sadaka da shi gabaki ɗaya, dan gabaki ɗaya sun yi sadaka da shi, abun da ya rage sai kafaɗanta. Da ya tambaya mai yi saura daga naman, aka ce kafaɗa kadai. Sai manzo ya ce komai ai yana nan illa kafaɗa da ya rage. Bi ma'ana Allah ya tanadan musu da ladan wannan, yana tare da su dindindin a lahira, yana nan, yana nan tanade a wajen Ubangiji ta'ala. Wannan kuma abun da aka riƙe shi shine abun da ya tafi, wato kamar shine abun da aka yi hasarar shi. Kaga lokacin da ka zo ba wa mutum abu, kana gani kamar Abun da ya fita shine wato abun da ka yi hasaran shi. Abun da ka mallaka kuma kana ga shine abun da ya yi saura da kai, ya rage da kai. Amma kuma abun mamaki, abun da ka bayar shine ya yi saura da kai a akawun naka na lahira. Akawun naka na duniya ko ba za ka je da shi can ba. To shine abun da ake nufi a nan. Kamar ta Bayarabe ne aka ce da Malam Bahaushe. Wai Malam Bayarabe ya masa bismillah, ya ce masa bismillah. Sai ya ce, "A'a, ka bari dai, ba komi." Ya ce, "A'a, bismillah dai ka zo." Sai ya ce, "To, bari in zo in sa albarka," in ji Malam Bahaushe. Wai zai zo ya sa albarka a wannan abincin, kamar yadda Malam Bahaushe yake faɗi. Sai Malam Bayarabe ya ce mishi, "Za ka cire dai." Wato, a tunda dai ragewa zai yi, abincin ragewa zai yi, wato za ka cire dai. Ba albarka zai sa ba, ba albarka zai ƙara ba. To a taƙaice shi dai ƙarin albarkan shine gaskiya. Domin duk abun da wato ka cinye kai kaɗai, to ka ga qalilul baraka yake. Abun da kuma ka ci da maƙwabtanka, ka ci da mutan zumuntanka, ka ci da waɗanda kake tare da su, ka ga a babu babu dai Allah mai riɓanya maka ne, a babu babu Allah mai ƙara maka ne, kuma da ƙarin albarka, wato albarka ma'anawi da albarka zahiri duk dai yana tattare da tafiyan kyautatawa. Allah ya sa mu dace. Allah kuma ya kyautata mana, kyautatawa ta fahimta, kyautatawa ta sani, kyautatawa ta kusanci, kyautatawa ta wato karamci, da kuma kyautatawa ta ciyarwa da infaki. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin.